Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Mu a matsayin mu musulmi, Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, yana cikin mafifitan bayi. Kuma imanin musulmi ba zai inganta ba ya zama musulmi har ya sa ran shiga aljanna sai ya yarda da Annabi Isa alaihi salam. Kaga aqidar mu tana da faɗi, tana da yalwa. To amma abin da yake faruwa shine ya kawo cikas, Kiristanci ya shigo ƙasashe irin namu kafaɗa da kafaɗa da mulkin mallaka. To dan saboda haka a cikin aqidar yaɗa Kiristanci shi din akwai kuma aƙidar mulkin mallaka. Ya za a mulke ku a tace arzikin ƙasar ku? Hakan ba za ta yiwu ba sai in an raba kanku. Babu abin da za a raba kanku yayi tasiri irin addini. To shi yasa Turawan yamma suna shiga da Kiristanci a ƙasashe irin namu, kuma suka rinka farautar ƙananan ƙabilu don su yaɗa musu Kiristanci. Irin ƙananan ƙabilun da manyan ƙabilu, in an duba a baya a tarihi, sun yi musu wani abu na zalunci. Wannan duk inda mutane suke, farare, baƙaƙe, Turawa, Larabawa, Hausawa, Yarbawa, kowane ne, duk inda babbar kabila take sai ta zalunci karama. Haka abin yake a tarihin duniya, saboda shi ɗan adam zalunci din sufa ce tashi, ba abin da ke kankare masa ita sai in yayi imani da littafin da Allah ya saukar, sai hakan ya gyara shi. Wa hamala al insani innahu kana zaluman jahula. Akwai zalunci, akwai jahilci. Da ya ga ya fi ƙarfin wani sai ya masa ƙwace, da ya ga ya fi ƙarfin wani sai ya take masa hakinsa. Ko shakka babu, ƙananan ƙabilu a ƙasan Borno, babu mamaki manyan ƙabilu sun tattake su, sun zalunce su a wani lokaci na baya a tarihi ko ya zuwa yau, lokaci mai tsawo ko na kusa. Ƙananan ƙabilu a ƙasar Hausa, ko shakka babu Hausawa sun zalunce su, kamar da ƙananan ƙabilu a ƙasar Fulani, ko shakka babu a tarihi ya nuna da yawa daga cikin Fulani sun zalunci ƙananan ƙabilu. To amma zaluncin da suka yi, abin da ya kamata su ƙananan ƙabilu su kalla, shin Qur'ani da hadisi ne sai a yi wannan zalunci, ko zalunci ne na ɗan adam a matsayin sa na azzalumi? Dan da yawan su zaka samu cewa inda za su je wata ƙasa ba Najeriya ba, su samu waɗansu kabila ne daban suke yin addinin Musulunci, ba Bahaushe ba, ba Kanuri ba, sun yadda su shiga. Amma babu yanda za a yi suna Najeriya, Kanuri na musulunci su yi, Bahaushe na musulunci su yi, Bafulatani na musulunci su yi, dan sun riga sun ga a baya a tarihi Hausawa sun zalunci kakanninsu, Fulani sun zalunci kakanninsu. Wannan ba ma iya cewa bai faru ba ko ya faru, abu ne da ya iya faruwa din a ko ina a duniya irin da yake faruwa a Najeriya. Amma Turawan mulkin mallaka sai suka yi ƙoƙarin riƙe wannan. A coci, idan mutane an shigar da su coci, ba a koyar da su Bible irin yadda aka koyar da su gaba da kabilan da suke zama ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, gari ɗaya ko jiha ɗaya. Ba wata koyarwa ingantacciya a coci ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa ko gyara ɗan adam a matsayinsa na bil'adama, sai waƙoƙi, sai kaɗe-kaɗe, sai kuma nuna musu cewa wane ya danne ku, wane ya danne ku, wane ya danne ku. To kaga a nan gurin sai su tashi da tsananin gaba na ƙananan ƙabilu na ƙin manyan ƙabilun da suka zalunce su a baya a tarihi. Su ko manyan ƙabilu a maimakon su ce zaluncin nan ya faru shekara 40, 50, 100 baya a tarihi, wanda suka yi kakanninmu ne da kakanninku, mu da muke kai yanzu mai muka yi muku na zalunci? Su yi wannan bayanin a fahimci juna, a yi bayanin yaya addinin mai yake na musulunci baya cikin bai goyi bayan zalunci ba. To sai a yi ƙoƙarin wannan na ƙoƙarin ya danne kansa shine mai gaskiya, wannan ƙoƙarin ya danne kansa shine mai gaskiya. Kuma Turawan mulkin mallaka suna ƙara riƙe wannan a matsayin wani makami da za su haifar da gaba da rikici, dan watan wata rana su shigo su ce za su raba faɗa.